Barkanmu da sake saurara da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zauren mu na Fact Hausa ya karɓi bakoncin the controversial Soja Boy.
Oh, am I controversial?
Ah, masha Allah.
To,
Masha Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As usual, kamar yadda kuka sani, sunan Usman, wanda kuka fi sani da Soja Boy. Ga ni a zauren nan naku mai albarka. Na zo kuma mu tattauna, tofa albarkacin bakin mu. Yauwa.
Akwai waɗanda abin da kake yi yake burge su. Akwai wanda zai ce, yau ni ina so in zama kamar Soja Boy. Me za ka iya cewa wannan mutumin?
Ya kamata ka fara duba ka gani a me yake yin abin da yake yi, a sana'a ce yake yi, ko a bautar Ubangiji ce yake yi, ko yana yi ne don neman lada, yana kyautatawa jama'a ne. So ni yanzu na fito a matsayin na mawaki, kuma ina yin abubuwan da nake a waƙa saboda ina ganin kamar abin da ya dace kenan a matsayin na mawaki. Idan kai choosing in zama role model ɗinka, kai ma mawaƙin kake so ka zamo? Idan ba mawaƙi kake so ka zamo ba, kace na zama maka role model, kaga you are diverting your own priority, because ina burge ka ne, amma kuma kana son ka zamo kamar ni. Atamfa kake sayarwa, ko waya kake sayarwa, ko kasuwa kake zuwa kana wani kasuwanci na fatauci, amma kuma ka ce ni ne role model naka. Ni kuma a matsayina wanda nake ina waka ne, idan har zan zama role model ɗinka, ya kamata a ce waƙa kake yi. In waƙa kake, kaga abin da nake yi shi ya dace, shi kake so ka yi, wallahi alhamdu. Idan kuma kana ganin abin da nake bai dace ba, shi kake so kai ba, wallahi alhamdu. Amma ba a canza wato sunaye. So ko da ka kawo maganar sa musulunci a cikin, ko in ce ka kawo maganar sa addini a cikin harkan waƙa, kamar yadda na faɗa a baya da shi zan maimaita, izgili kake yi. Saboda idan an ce zina haram ce, to ba zai yi ba ka ce a idan ka yi zina da manyan kaya ta halarta, ko kuma idan ka yi zina da ƙananan kaya ta haramta. Ko da alkibba kai ta dai haramun ce.
Sosai.
So wannan abun shine nake so a koda yaushe a tunkara a kai. Bai kamata ka dinga ba wa sunna ƙarfi ba tare da ka kiyaye farilla ba. In ana magana kullum zaki ana cewa an ce kai role model ne. In za mu yi maganan addini, mu yi maganan addini direct. Amma in mun kawo wani maganan al'ada muna kuskure, muna ƙoƙarin haɗa ta da addini, ai yaudaran kai ne.
Sosai.
Waka ba za ta halarta ba, kun ba wanda ya sai halartar da ita. Da mai yin waƙa da mai jin waƙa, duk barna ake aikatawa, duk haram ake yi. So me ne na gaya mun cewa gyara? Ta ina za a gyara haram?
Gaskiya babu, sai dai a daina ta.
Yauwa. So ko dai a daina haram, ko kuma in an ce an yi, to ka san haram ɗin kai. So shi yasa kullum nake faɗin. Sannan magana da ya ƙwaya ɗaya ce, abin da kake yi kana yi ne don neman kuɗi. Yanzu kamar yadda kike gaya mun cewa okay, me yasa kake kaza, me yasa kake kaza, waɗanda suke yin kaza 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 din an fi mutunta su akan waɗanda ba sa yi. To me yasa ba za ka yi abin da za a mutunta ka ba? Yanzu anan tare da ke da muke, idan aka ce, ban san wace irin mutunci ke ba ta gurin yanayin yadda kike jin waƙa, amma duk wani mawaƙin da za a kawo arewacin Najeriya, komai girmansa, komai daɗewansa, a kawo shi a aje shi kusa da ke, a kawo Fireboy ko Joeboy ko Rema aje kusa da ke, kafin ki kalli dan arewa nan wanda yake jinsin ki ne, Bahaushe, wanda yake mawaki ne, wanda yake yana yi da tarbiyyar da kuke tunani, kafin ki kalle shi sai kin kalli wanda kila ma in zai hoto da ke da wiwi a hannun shi, which is Fireboy ko Joeboy. Sannan idan an ce za a yi biki a gidanku, a ɗauko su, sai an fa ba wa ɗan kudun nan, ɗan iska mai riƙe wiwi, mai tattoo, mai shaye-shaye kuɗi, sai an ba shi kuɗi irin kashi 80 ko 100 akan abin da za a ba wannan.
Gaskiya.
So what are you deceiving yourself? Kana yaudaran kanka. Yanzu kamar misali, jiya ne ko shekarun jiya na ga wata mama ta fito a Hausa Film tana kuka cewa ta daina fim shekara 20 da wani abu, nawa ake biyan ta? 5,000, 10,000, dubu. Why? Saboda wannan kuɗin shi ma baya samun kuɗi. Abu ne kake yi, ka ɗauko budget ɗin naira miliyan 2 ko 3 ko 4, kace za ka yi fim. Akwai mutanen da za su daga rubutu sai ka biya, a screenplay sai ka biya, a cast sai ka biya, crew sai ka biya. In ka gama, aje gurin editing, aje ayi waye waye. Mutanen da suke involving kafin fim ya fito ka kalla sun fi 100.
Sai an biya su.
Kowanne sai an biya, amma budget ɗinka nawa ne? 3 million. Ba dole ka biya mutum 5,000 ba? Sannan in ka gama ɗin, ka ɗauko ka saka irin mutanen da yadda kake tunanin irin waɗannan mutanen ne suke kallon abin da kake. Saboda haka kuɗin da zai zo maka kaɗan ne. Shi yasa kullum ana yi, kullum muna da yawa, amma kuma kullum muna zama da talauci. Ina da yaƙini idan kina da ƙanne mata a gidanki waɗanda sun waye, za ki ga suna kallon Nigerian film ko American film fiye da Hausa film.
Saboda me? Ba fa labarin mu ne ba shi da kyau ba. Wannan taɓe-taɓen dai da ake yi a fim na duniya wanda ba mai shi yasa kawai ba a kallon mu. Kuma tun farko ina faɗa, in na magana na ce taɓe-taɓe, kada ka kawo Musulunci, saboda izgili ne, bai shigo gurin ba.
Bai shigo ba.
Haramun ne.
Ba ruwan.
To tunda har haramun ne, bayan da za ka gyara.
Ina mun kamar kana da wani yaƙini cewa idan mutum yana wani abin da bai dace ba, sai ya fito kuma yana nuna kamar cewa shi ya san Allah, kamar abin ya zama hypocrisy ne.
Sosai.
To ina da tambaya.
Okay.
Mun agree, ni da kai mun yarda cewa shi Allah kwaikwayo gaskiya ne, role model gaskiya ne. Yanzu a matsayin ka na Soja Boy, sai wani ranar Juma'a sai bidiyon kai fara yawo, ga Soja Boy ya ɗinka uniform ɗin yan agaji, ya je masallacin Juma'a ya agaji, ya dawo gida. Kana ganin kamar mutane nawa ne za su fita su ma su uniform ɗin agaji su yi wannan abin saboda kai kayi?
Idan ana magana ne akan addini, ka ɗauko ni a matsayin mawaƙi ka ce in zama role model ɗinka, ai kana confusing kanka ne. Idan yanzu na ce in sa kaya in ji in yi agaji, ko da zan yi gaskiya, sai dai wani ya gani ya ɗauki hoto ya posta, amma ni ba zan yi postin ba.
Abin da na faɗa kenan.
So ai ina son ki fahimta, yanzu ke kin yi magana ne akan ce na taɓa tunanin in yi haka. Yanzu idan na yi haka ɗin na yi postin don mutane su gani, ban da lada a gurin Ubangiji.
Ba kai Wani kawai ya gan ka yi posting.
To idan kuma wani ɗin bai gani ya postin ba fa?
Ai sai dai in baka je kayi agaji a cikin garin Kano.
Example is very much possible. Akwai inda nake zuwa in je in wuce a gurin, babu wanda ya ɗauki hoto na ya posting.
Amma sai dai in baka je kayi agaji ba.
To a yanzu kin ga kina bani, yanzu sai dai ki ce mu, okay, ni yanzu Usman ina shawartan ka saboda ina ganin A tsaya ki ji.
A, ba shawara bane, ina
In kika ce, "Usman, ni yanzu ina shawartan ka saboda ina ganin kamar wannan in kai abun kamar zai dan bada wani dama a gurin wasu mutane masu ƙarancin fahimta su fahimce ka akan addini." So zan iya cewa, okay, na ji shawaran ki. Shi din ma kuma zan yi decide ne in yi amfani da ita ko kada in yi amfani da ita. Dan ni ina gaya miki abu ɗaya: in dai abu zan yi shi dan Allah, ina roƙon Allah ya sa kada kowa ya gani, kawai Allah ya gani ya bani lada saboda na yi dan Allah.
Sosai.
In kuma zan yi abu dan idan mutum ya gani, to fa bana buƙatar lada, saboda Allah ne ya faɗa cewa duk abin da za ka yi dan shi, to ka yi dan shi, kuma shine mai rewarding naka.
Allah ya faɗa Kuma ce Alkur'ani ya ce akan yi shi a ɓoye kuma akan yi shi a bayyane.
Eh, wani irin abu kenan?
Ko da sadaka ce, ya ce za ka iya yin ta a ɓoye kuma za ka iya yin ta a bayyane.
Eh, amma kuma ba wajibi ba ne dole sai kai a bayyane.
A'a, babu. Ya ce
Ideally ma addinance wanda ya ɗin ya fi lada.
Eh.
Period. So ni na yi deciding in zan yi abu na addini in yi shi a ɓoye, saboda in na yi danka baka da ladar da zaka bar. Sannan idan na yi danka, wanda ya halicce ni ya fi ni sanin ko danka ne ko dan shi na yi. Akwai wa'anda wallahi azim ana azumin ba sa azumi, kuma zina suke, kuma wallahi suna shan cocaine, suna shan codeine, suna waye, suna mai, kuma wallahi tun daga ƙarfe 6 na safe har ƙarfe 7 ne yamma wa'azi ne akan status ɗinsu. Da wa kake? Da Allah?
Da kanka ne gaskiya.
Allah za ka wayo? Wallahi duk abin da ya shafi waƙa da fim ko kuma entertainment in general, immediately ka fara kawo addini a ciki, wallahi ka nuna baka san abin da kake ba, saboda haramun ce kake ƙoƙarin halattarwa. Kin gane?
Saboda mu Hausawa ne a saya abin.
To
Kamar yanzu ne inda na ce maka wannan waƙa mai ashar, ina akwai yanda za a yi waƙa ba ashar, ka ce ba hali.
Abin da yasa ba yana nufin kwata-kwata babu inda za a yi waƙa, za ka yi waƙoƙi ba ashar mana.
Sosai ma, amma
But abin nufi, su kansu masu zagin kaɗin, idan kai da ashar ɗin sai sun fi kalla. Tun da na fara waƙa ban taɓa yin waƙar da saki ba don one month ne ko 2 months ne ta haɗa 1 million views. Sai wannan waƙa Ƙauna Na Baki. Ƙauna Na Baki ta yi daɗi, but pattern ɗin da na yi a zahiri, ban shan ƙwaya, ban shan wiwi, ban shan giya ba, ko shisha ban sha.
Da gaske?
Tambayi da wanda ya sani zai baki labari.
Ikon Allah.
Ko shisha ba na sha.
Askin ne na gani tunanin.
I'm an artist. Idan mutum yanzu ya bugo rawani, ya riƙe carbi, ya sa babbar riga ya zo, za ki fara tunanin malami ne. Yanzu misali wannan guy, ina ko da yaushe ina ba da misali da shi. Diamond Platnumz dan Tanzania. An yi ittifaki babu wani mawaki mai ibada kamar shi kaf Afirka. Musulmi ne mai ibada sosai. An yi ittifaki idan azumi ya fara baya show, baya waƙa har sai azumi ya kare, saboda respect ɗin da yake ba addini. Kin gane? Amma ina da yakinin yanzu yanzu in kin je, ban duba page ɗin shi ba, in kin je kin duba last picture ɗin da ya post, akwai cross a wuyan shi, jikin shi duk tattoo ne. Kin san me yasa? Tradition ɗin music kenan. Sannan music ɗin already ba addini ba ne, haramun ne. So ko ka yi shi yanda yake ka samu albarkar da ke ciki, ko kuma ka bar shi ka koma wata hanya.
Entertainment has no religion.
At all, and will never, inda za mu bi addini inda ya kamata.
Na fahimta.
Duk wannan waƙoƙin da ake na Hausa.
Kana da aure?
Ban da aure.
A'a. Baturiyan ba aure kai ba?
Fim ne mana, ke ma kin sani ai.
A'a, gaskiya ban sani ba. Ina
A kin sani ma, oh, kin sani. In.
In ko kika ce bai ki sani ba, to gaskiya zan ce mutanen mu na arewa fa akwai sauran tafiya.
Eh, gaskiya akwai sauran tafiya, domin ni na aza kun yi auren da gaske.
Wani irin aure? So yanzu yanda nake nan mummuna ne ni?
A'a.
Amma I think you can easily tell that I'm a smart guy, right?
Eh, gaskiya.
And you think babu inda za in samu macen da za a aure har sai na je America na ɗauko tsohuwa? Fim na yi dama na samu. Na yi amfani da ita, kuma kusan mata nawa ne da su? Mata uku.
Wacce ta Lisan yau, Lisan ba matarka ba ce?
Na yi da Lisa. How?
Yanzu haka baku da aure? Ina so in ce maka ina zoben ka.
Kamar ya Kamar ya aure. Ni ne mutum na farko da kika fara kallo a 90 Day Fiancé?
Ban taɓa kalla ba.
Sai a kaina? To na miki uzuri. So yanzu ki koma ki kalla a YouTube channel ɗinsu, yana gurin. Na yi da Lisa, ita ce ta farko. Ni ne mutum na farko a duniya baki ɗan Najeriya wanda bature ya scamming ɗina aka zauna lafiya, amma kullum faɗin ake ni na ci kuɗi, ni nake bin su don kuɗi. Abin da yasa aka kori Lisa, kuɗi na ta ci 26,478 US dollars da ta ci, da na yi ca akan ta duniya ta ɗauka ta dawo da $5,000 dollars.
Kawai a cikin 26,000 da wani abu?
Ta riƙe 21,000 plus. Bacin ta yi haka, ana tunanin ta yi ba daidai ba, ana ƙoƙarin a kore ta, sai ta ƙara kira na da N word, which is slur, wannan word da ake kiran wanda fari zai kira baki nigga a America. Kin san is an unforgivable insult.
Su ba sa
So tana yin wannan kasa, suka ce no, they have to take her out. Aka kore ta. Da aka kore ta, na kawo Kimberly, muka yi season biyu da Kimberly, muka yi ɗaya a Zanzibar, Tanzania, ɗaya a Nigeria, some part of Ghana. Mun gama wannan, na zo ne wasu season guda huɗu ni kadai. Mun gama wannan, sannan recently na je yanzu muka yi shooting a Mexico, a London and Barcelona, wanda muka yi last one, wanda muka yi da Courtney. So in maganan aure ce, zan aure mata uku ne kuma kocin su a America? Ina cikin harkan fim da waƙa tun da nake yaro. Duk da ina aikin soja, ko a lokacin da nake aikin soja ban taɓa barin harkan fim da waƙa ba.
Kai soja ne na gaske?
Na yi aikin soja mana, kuma aikin sojan ma guda biyu. Na yi aikin sojan ƙasa shekara 7, na yi aikin sojan sama shekara 5. So shekara na 12 ina aikin soja.
Yanzu ka bar soja kenan?
Na bar soja 2020.
Kana yin Hausa movies ma?
Na yi a da, amma na ɗan rage yanzu, amma akwai wani da nake ƙoƙarin in yi kwanan nan. A nan garin ma za mu shooting Abuja insha Allah.
Me yasa ka rage?
Saboda dama ba fim ɗin nake so ba, waƙa na fi so. Su sai na ganin cewa su kuma yan arewa sun farja akan fim. Sai to dama kuma fim da waƙa suna tafiya tare ne.
Wanne ne naka wanda ka ce kai?
Na yi Indan Ƙauye, fim ɗina ne.
Kamar ban kalla ba.
Eh, amma za ki san wannan fim ɗin. Fim ɗin da Hadiza Gabon take cewa ya Nura danƙon soyayya.
A fim ɗinka ne?
Fim ne.
Ina zan kai ki? Binni. Binni za ka kai ni, na gane shi.
Fim ɗina ne. In kin je kin duba, ina cikin fim ɗin. Ni ne abokin Ali Nuhu a fim ɗin. Fim ɗin marubuci nawa ne. Shi ma kuma akwai Nafisa Abdullahi, Fati Washa, Rahama Sadau, Ali Nuhu, Abdul M Sharif da kaina. Wanda shi ma Ali Nuhu ne ya directing. Akwai Bin Usman wanda Ali Gumzak ya directing, Nazir Dan Hajiya ya producing. Akwai ni, akwai Maryam Gidado, akwai Sadiq Sani Sadiq.
Oh Allah.
Yawa, kuma duk wayannan fina-finan duka nawa ne.
Yanzu wani sabo za ka yi? Mai dogon zango ne ko kuma ƙwaya ɗaya ne?
Mai dogon zango ne mai episode guda takwas. Za mu yi shi ta Abuja insha Allah.
Episode takwas kawai an gama, ko kuma kowane season episode takwas?
I think it depends idan mutane sun so abin. Ko bayan episode takwas din za mu iya mu je season 2, amma dai limited series ne saboda labarin yayi kyau sosai, kuma ina ganin zai wayar ma mutane da kai.
Za a ci gaba. Akan menene?
Zai kai- Eh, za ku dan jira, amma dai ku jira kawai.
Ko sai mu jira dai kawai?
It's highly interesting actually.
Ba iyayenka ba, dangi, extended family. Menene ra'ayinsu game da wannan rayuwar da kake living nan?
Ba sa so. Duk wani dan uwana baya son abin da nake.
Amma kana shiri da su, kuna magana, kana shiga dangi?
Ba ni da matsala da kowa.
Amma dai ka san ba su so.
Na san ba sa so.
To iyayenka ba?
Ba sa so. Duk wani dan uwana wanda nake mu'amala da shi baya son abin da nake.
Amma tsakaninka da su sai Allah shi albarka, Allah ya shirya.
Muna zaman mutunci muna, Allah shirya na me?
To wai dai tunda ba sa so, ai za su so shirya ka bar wannan abin.
Ai ba lalacewa ne ba, harka ce kawai a lalace.
To ba ka gani idan tafiya yi tafiya za a samu matsala?
Matsala ko yanzu ana kan samun ta, amma iya tunda wani zai ga kawai abin da kake yi ba daidai ba ne.
Eh, a'a, ba wannan ba. Kaga burinka ka shiga kudu har ma ka je ka Hollywood ko waƙan nan. Wata rana a ce ga Soja Boy ya winning Grammy.
Ina da Hollywood. Ke kanki kin sani.
A'a, wai dai ina magana ni a waƙan da nake magana, wata rana a ce yau ga Soja Boy ya ci Grammy.
Kana ganin kamar tafiyan
I mean, Grammy in ya zo, alhamdulillah. In bai zo ba, ni dai kawai abin da nake so, yanda kowane yare yake taka rawa a waka da fim na duniya, mu ma malam Bahaushe ya kai gurin. Shine kawai kowa ya samu, mu da muke harkan waka da fim din, mu samu kuɗi, mu samu martaba, mu samu ƙarfin da za mu iya magana akan abin da ke addaban mu a duniya kuma a saurare mu.
Kamar na fahimce ka.
Eh, kuma wannan hanya ita kaɗai ce, babu wata hanyar da za ta baka wannan dama sai hanyar entertainment.
Murya kake nema mana kenan.
Yes.
In an duba lamarin ta fuskar ka, murya kake nema ma dan adam.
Yes, kuma ina son mutane su fahimci cewa ba dole sai ni ba.
Duk wanda Allah ya
Yau bambanci na ni kenan da sauran. Ina roƙon Allah ya kawo, ko ni ko ba ni ba, in dai mutum ne mawaƙi ɗan arewa wanda zai iya samun voice ɗin da zai iya wa arewa amfani, Allah ya kawo shi, kowaye ne, ba dole sai ni ba. In ni ɗin Allah ya bamu, alhamdulillah. In kuma wani wanda ba ni ba, in dai Bahaushe ne kuma ɗan arewa ne, Allah ya bashi, kawai a kai gurin nake so.
Kullum ne kake shiga haka? Dan kunnen ka, sarƙanka, abin hannunka, ko kuma?
It depends. Na kan yi kowane irin shiga a duk lokacin da na ji ina ra'ayin in yi. Amma kuma idan ta kama kamar harkan waka na ne ko fim, na kan duba environment sai in ga wanne ne ya fi fitting abin da ya kamata in saka. So za ki ga mafi yawancin tafiye-tafiye na, in na fita kasashen waje, za ki ga kullum a cikin kaftani kike gani. Ina yin hakan ne saboda a matsayina na Bahaushe, wannan kaftanin shine al'adata. So sa wannan kayan in fita waje in tsaya cikin jama'a zai enticing ɗin wasu, za su yi ra'ayi wa yin mene ne wannan, kin gane? Sau tari zai ga ana ta ɗaukan hoto da mutum in ya sa kalan kayan da yake different a wani environment. So I feel like I'm promoting my culture a little bit in that way. And yeah, in kuma kamar zan je in hau stage ne, I don't think kaftani zai yi fitting saboda zai ɗan ba zai baka balance ba da sauransu. Ko kuma maybe in na je guri wanda ke irin wannan, ka ji da kaftani before, maybe when you wanna go back, you look at, okay, what can I wear? Ka canza. So it depends on.
Dan kunnen da sarƙan suna sallah?
Dan kunne sarƙa.
Ko kakan cire su?
A iya sani na, bana tunanin dan kunne da sarƙa a jikin namiji a addinance halak ne, amma a tsari na harkan waka da fim haka ake yi. So bai kamata ki tambaye ni suna sallah ba, saboda dama yanzu ba sallah muka zo yi ba.
Wato kai dai duk yadda aka je aka dawo dai a yi separating abubuwa.
Yes, saboda ba su haɗu ba.
Daban, addini daban.
To ai izgili ne ka haɗa su.
Siyasar da take tunkaro mu 2027, me matasa ya kamata su yi a wannan lokaci?
Matasa kamata ya su duba su ga wanda ke son su tsakanin da Allah, wanda ke da niyyar taimakon su, ko yana APC, ko yana PDP, ko yana NNPP, ko yana APGA, ko Labour Party, ko yana ne. Kai dan mutum wanda zai taimake ka, wanda zai taimaki al'ummanku. Lokaci na zuwa zan yi siyasa ai. In na gama da harkar entertainment, zan zama gwamnan Sokoto ta rana, insha Allah.
Insha Allah. Mu ne gaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh, mu ne gaba.
Zan zama gwamnan Sokoto ta rana, insha Allah. Kuma insha Allah rabbi, duniya za ta fahimci cewa gwanda da Allah ya wurgo Usman arewacin Najeriya in dai zan yi mulki.
Sunan na akwai nauyi.
Dan ni ba zan ɓoye miki ba, in dai zan yi mulki kuma in riƙe haƙƙin ɗan adam a hannuna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya idan zai ci amanar mutane sai na hukunta shi. Shi yasa ni duk ranar da aka ce na hau kan mulki, cikin biyu ɗaya ne: ko dai cabinet ɗina su shirya mu gyara ƙasar mu ko mu gyara jihar mu, ko kuma in tattara su gabaki ɗaya in salwantar da su in kawo inda za su yi aiki, ko kuma su Ko kuma su ko kuma su su tattara su hallaka ni, sai a zauna lafiya.
Yanzu dai ba dama babu cabal ɗin kenan. Lokaci za mu da
Amma in dai zan riƙe haƙƙin ɗan adam, to sai an fitar da shi kuma sai ya amfana.
So jama'a, kun ji daga bakin Soja Boy.
Lokacin na zuwa.
Lokaci na zuwa.
Zan yi siyasa.
Sai siyasa.
In na gama harkan fim da waka, zan yi siyasa. Zan zo zan zama gwamnan Sokoto wata rana, insha Allah.
Insha Allah.
Kuma in Allah ya yarda, I'm going to be the best governor in Nigeria, in the history of Nigeria.
Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah.
So jama'a, yau ma anan zamu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku. Assalamu alaikum.
Ma'asalam, Sakwatawan Shehu.